بسم الله الرحمن الرحيم.
Mace ta yi adalci akan zamanta da mijinta, akan rayuwarsu ta auratayya, akan zaman ibada ne suke yi, ba zaman jin daɗi ne kawai ba. Rabon aure da jin daɗi tun ran da aka ce an ɗaura shi, to daga nan rabin soyayya da take ciki ta samu an cinye ta. Saboda me? Abubuwan da ake wa juna, ita macen take gaya wa namijin da namijin yake yau ne za su bayyana gaskiya ne ko ƙarya ne. Da zaran an zama ɗaya, an ɗauke shauƙin wannan, wato kaman a ce tsananin da yake cikin zuciya na soyayya, an kasa biyu, an ɗauke rabi an bar ɗaya, saboda yanzu gaskiya ce za ta fito. To an dinga tafiya a cikinsa kenan, ana wucewa, ana wucewa, ana wucewa. Kuma sai a zo wani lokaci da mace za ta dinga cewa tana zama da miji ne don 'ya'ya ba don shi ba. Shi ko Allah bai yi aure don 'ya'ya ba, su aure ai riba ne. Aure ku shine ainihin uwar kuɗi na kasuwanci. Aure kasuwanci ne, amma shi kanshi auren shi ne dukiyar kuɗin. ‘Ya'ya riba ne. Saboda haka Allah in zai yi hisabi ba ta riba yake fara ba, ta uwar kuɗi zai fara. Su riba ana tambaya ne a tsakanin mutum biyu. Don haka mu yi ƙoƙari mu ga mun kyautata kuɗin, ai wato dukiyar farko kafin riba ta zo. Shine ayi ƙoƙari a ga auren ya kyautata. Idan mijin ke zama azzalumi kuma kina son shi, kina son zama da shi, to ki ɓoye aibinsa, kar ki sanar da kowa, ya zauna a cikin cikinki. Matukar abin da zai aibata rayuwarsa ne yayi wanda wani bai ji ba, to ki rufa masa asiri kar wanda ya ji. Idan ke yake batawa, ki gaya masa. Idan bai ji ba, yana da wani wakili, ki gaya mishi, a daidaita ku, a sulhunta ku. Kar maganar nan ta watsa a duniya, zaman ku bai kare ba, a riƙa ganin sa hoto tsirara, ke kuma kina tare da shi, kina dariya, kina rangwada kai ki, ana jin tausayin ki, kin tona masa asiri, ba ki da lada a cikin zaman auren sa ko guda ɗaya saboda kin tona asirin sa. Amma idan kina neman lada a gurin Allah, idan ya saba miki, ya cuce ki, kika gaya masa, ya baki haƙuri, ko kuma ya shiru bai na, sai ki kai kuka gurin Allah, ki sa goshin ki ƙasa, ki gaya wa Allah: Allah, ba wannan da ka haɗa ni zama da shi, ina son sa, ina son zama da shi, amma ana samun saɓani tsakanin da shi. Allah ka mai da shi mutumin kirki, Allah ka girmama ni a zuciyarsa, Allah ka ɗaukaka ni akan shi, ka ba shi ikon haƙuri da ni, kuma ka bani ikon haƙuri shi. Allah ka fahimta da ni. Allah, idan zamana da shi ba shi da alkhairi, Allah, zamana da shi ya ƙare, ka yanke min ta yanda ka so ya zuwa yanda ka so, mafi sahilin lokaci, mafi sauƙin rabuwa. Allah kuma ka ba mu haƙuri da ni da shi. Wannan shine abin da mace za ta yi. Idan miji ya zama sakali akan ƴaƴansa, baya musu abu, ke ce kike yi, ba gori zaki ba. Ki ci gaba da yi wa ƴaƴan, ki ne masa addu'a Allah ya fahimtar da shi, kina nuna wa ƴaƴan nan cewa ubansu ne fa. Duk abin da zaki wa ɗanki a duniya, idan kina da shugabancin ƙasa, kina da bankin ƙasa a hannunki, duk ranar da aka ce ƴaƴanki ba su da uba, shegu ne, kin shiga tashin hankali. Domin wannan uban kuɗi ba zai siye shi ba. Ki san kimar wannan mutumin, yana da kima ƙwaran gaske fiye da dukkan abin da yake hannunki. Uba yana da kima, domin Hausa sun ce da uba ake ado, riga sai a siya a baka. Ki girmama mijinki iya girmamawa, ko menene halin shi. Ki yi haƙurin da idan kika bijire, shi kanshi zai yi kuka ya firgita, ya ga cewa ke marufar asirinsa ce. Don haka kada ki yi saurin kai ƙorafi. Mai kai ƙorafi a kullum kwanan duniya, wata laifin a kansa yake ƙarewa. Bare wannan duniya da muke ciki babu daɗi a cikinta, sai dai makamancinsa. Hiyar duniya aqallu min alqalila wa ashiquha azalla min alzalili. Ita duniya ita tafi komai kankanta, amma masoyinta kuma shi yafi kowa wulaƙanta. Domin me? Yace ta summu bi sihirha qauman wa tu'mi. Ita duniya wani lokacin tana kurumtar da mutum saboda sihirinta, ka kurumce baka jin komai, bayan ku gashi ana abin a kusa da kai. Yace qauman, wani lokacin kuma wata umma sai ta makantar da kai, ana yin abu a gaban ka, saboda tsananin shagalar da take cikin zuciyarka baka gani ba. Fahum ya tahayyaru la bila dalili. Sai ka ga mutum a gigice, in ka tambaye shi me sanadin gigita sa, bai sani ba. A gigice yake, yana zance sarbaɗi, yana yin wani abin na mahaukata, amma wallahi bai san yana yi ba saboda gigitar duniya. To saboda haka, fa innamal mar'u fi dunya ala khatarun in lam yakun mayyatan fil yawmi ma tagada. Wanda duk yake cikin duniya yana cikin hadari, idan yau ba matacce ba ne, gobe yana cikin mutuwa. Dan haka wannan shine dan abin da na tsakura musu a can, kuma gashi na maimaita. Wanda muka faɗa daidai, Allah ya sa mana ladan.
بسم الله الرحمن الرحيم.